Jama'a, barka da sake saduwa a tashar mu ta Adonmu. Sunana Yawakta, yau kuma mun zo muku da wata sabon koyarwa. Da duk maganan akwai cuta a gari, ana buƙatar yin tsafta da sauransu. Muka ce to bari mu nuna muku hanya biyu na yin abin da ake iya amfani da shi a goggoge wurare. An san cewa ana neman tsafta ne yanzu, tsafta a kamar a ringa wanke hannu, a ringa amfani da su hand sanitizer da dai sauransu. Kuma ba a san ana taɓa taɓa abubuwa, to wani lokaci ai ana iya taɓa abu ba a sani ba. To ko a cikin gida yana da kyau in ana ɗan samun abin da za a ringa goggoge wurare a tabbata cewa babu ƙwayar cuta a kai. To akwai hanya kala-kala na yin wannan surface cleaner. A da mu nuna muku hanya biyu. Ɗaya za mu yi amfani ne da white vinegar, ɗaya kuma za mu yi amfani da sabulu. To bari mu fara nuna muku na sabulun. Ba wani abu ne mai wuya ba, abin da muke buƙata shine ku samu kamar dai roba irin wannan wanda ke da abin da ake fesawa, domin yana da sauƙin amfani da shi. Idan kun yi abun ku kawai fesawa za ku yi a inda kuke so ku goge, sai ku goge tare da shi. To za ku nema irin wannan roban, ana ma sayarwa a kasuwa, ko kuma ma ƙilan kuna da wani abu da ya ƙare irin wannan roban, kawai sai ku wanke shi ku sake amfani da shi. Sai kuma za ku nemi ruwa, tsaftataccen ruwa wanda aka tsaftace shi mai kyau kenan, ba a son amfani da ruwa mai datti. Za ku nemi essential oil wanda dai za ku iya amfani da shi. Wannan ba dole ba ne, amma dai yana taimakawa da ƙara ƙanshi a cikin cleaner. Kuma wasu essential oil suna da alaƙa da taimakawa wajen kashe ƙwayan cuta da dai sauransu. So wannan ba lalle ba ne ku sa, amma kuna da shi kuna iya amfani da shi. Sai sabulu, wanda sabulun dai da kuke amfani da shi na ruwa-ruwa. Mun ma nuna muku, kuna iya duba bidiyo nan baya na yanda ake yin sabulu, ko kuma ma in kuna da natural sabulu na ruwa-ruwan ma kuna iya amfani da shi. To wannan ba wuya yake ba, kawai abin da muke buƙata shine za mu samu cikin kofi biyu na ruwa mu cika. To bari mu buɗe roban mu ajiye wannan. Za a samu cikin kofi biyu na ruwa. Za ku ga ba wuyan yin wannan abun. A gida za ku yi abunku a cikin sauƙi. Gashi nan na cika sau ɗaya, sai in zuba a cikin roban. Idan kuna da wancan bututun nan da ake zuba ruwa ma a ciki, wato funnel, sai ku yi amfani da shi don ku samu sauƙin zuba ruwan ciki. Na sa kofi ɗaya, zan ƙara cikawa, sa kofi biyu. Gashi nan an samu kofi biyu. Sai in samu babbar cokali irin wannan measuring spoon nan wanda aka rubuta tablespoon, shi za mu yi amfani da shi. Ga sabulu na, za mu sa ciki ɗaya. Bari in juya cikin wannan hannun, na zubar da shi. To gashi nan ciki ɗaya, sai ku saka kuma na biyu. Bari dai kawai in juye shi nan. To mun sa babbar cokali biyu na sabulu da kofi biyu na ruwa kenan. To idan ba ku da essential oil, to shi kenan an gama kenan. Amma kuna da essential oil, za ku iya sa ɗigo kaman 15, 10 ko kuma 20. Wannan zan sa 10 na, ina son amfani da lavender ne, in ɗiga shi kaɗan a ciki. Biyu, uku. Ya kai kaman 10. Sai in sa mai peppermint kuma. Wannan na ganin dama ne, ba lallai ba ne mu sa shi ciki. Ga kamar lavender shi dama ya fi kauri, sai da na ɗan jijjiga shi ya fita. Shi kenan. Ƙanshi. An gama, ba wani wahala. Sai.
Sai dai in kowane lokaci za ku yi amfani da shi, sai kun ɗan jijjiga, sai ku fesa a samu tsumma. Misali, ga wurin da zan yi, sai a samu tsumma a zuba, sai a goge da tsumma, shi kenan. Nan da nan ya taimaka an goge wuri. Kun gani, ga shi nan. Wannan shine hanya na ɗaya. To, yanzu za mu nuna muku hanya na biyu. Bari mu rarrage kayan. Shi hanya na biyu, shi kuma bari mu ɗauka roba, ga roba. Shi za mu yi amfani ne da vinegar. Vinegar ana sai da shi a kasuwa, sai ku nema wani vinegar za ku iya amfani da shi. Fari ɗin ne, banda na apple ɗin, shi za mu yi amfani da shi. To, shi za a yi daidai wa daida. Na sa kofi 1 na ruwa, to za a yi amfani da kofi 1 na vinegar, wato kofi 1 na ruwa zuwa kofi 1 na vinegar. Idan kuma kun sa kofi 2 na ruwa kenan, za ku sa kofi 2 na vinegar. To, bari wannan mu sa kofi 1 na ruwa. Gashi, sai mu buɗe roban, mu zuba kofi 1 na ruwa. Sai mu sa kofi 1 na vinegar. Gashi nan mun cika kofi 1 na vinegar. Zuba shi ciki. Shi kenan, an gama shi. Kuna iya sa rabin lemu, matsa rabin lemun tsami a cikin wannan. Amma idan kun sa mai lemun tsami, to dole ne a saka shi a cikin firji. In ba haka ba zai lalace. In an sa shi a firji zai sa shi ya tsaya. Idan kuma ba ku iya sawa a cikin firji, to a bar shi a yadda yake ma zai yi. Shikenan, sai a rufe. Shi ma yadda ake amfani da wancan, kawai za a fesa a kan tebur ko wani abu, a fesa, sai a fesa shi akan abin da ake so a goge, a yi amfani da tsumma a goge wurin. Shikenan, ba wani matsala ko damuwa. Amma matsalan shi wannan vinegar ɗin, idan kuna da ko counter ko wani abu mai marble ko granite, vinegar zai ciccinye shi, so ba a son a yi amfani da shi. Amma kuna iya amfani da shi a kowane irin abu, ko ma akan kujeran ko akan cushion, ku ɗan feffesa ku goge shi, zai cire datti. To, gashi nan yau dai mun nuna muku yin yadda ake yin surface cleaner guda biyu don tsaftace wuri. Mun nuna muku wanda ake amfani da ruwa da sabulu da essential oil. Mun nuna muku wanda ake amfani da vinegar. Duk wanda za a cikin sauƙi za ku iya samun naku abun, idan ya ƙare kawai sai ku sake yin wani a cikin sauƙi, ba matsala ba. Ku duba sauran videos namu inda muke kokoya muku abubuwa. Idan kuna da wani tambaya, ku yi tambaya, za mu ba ku amsa iya gwargwado. Kuma kar ku manta, ni ce naku Yawakta. Ku danna mana subscribe, ku yi mana sharing wannan bidiyon. Allah ya saka mu da alkhairi. Mun gode.